To daga batun rashin tsaro a Jamhuriyar Kamaru sai mu je ga batun tsaron shi ma dai amma a Najeriya, inda rahotanni daga jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar ke bayyana cewa 'yan bindiga sun kai wasu sabbin hare-hare da dama tare da yin awon gaba da mata da yara ƙanana a yankin Bukuyum. Zuwa yanzu dai jama'a da al'ummomi da dama na garuruwa sama da 10 da ke yankin sun yi hijira daga ƙauyukan nasu. Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Shi dai wannan hari na ƙauyen garin Kairu an kai shi ne daga daren jiya zuwa safiyar yau. Wani mazaunin garin da na tuntuɓa bayan sun fito daga zana'izar waɗanda suka rasa rayukansu a cikin lamarin ya mini ƙarin bayani, duk da cewa bai amince ba in faɗi sunan shi.
Yau aka kai shi wayewar sahiyar wannan Talata. An kashe mana mutum uku don ba mu daɗe da ƙara jana'iza ba. An ɗauki amarya don gidan sun zo ne, amarya wadda aka sa lalle ana bakwai. Akwai wanda an halba a hannu ya samu treatment, amma yanzu yana nan asibiti yana karɓan magani. Sannan kuma akwai yarinyar da yau kwananta 11 da dawowa hannunsu tun lokacin girbin dawa aka ɗauke ta da wata 3 tana hannunsu, ko yau kwana 11 da Allah ya kuɓutar da ita saboda talauci, gidansu babu kuɗin da za a karɓo ta wallahi. Aka bar su can, Allah ya kuɓutar da su shekaran jiya suka dawo, yau kwana 11 kuma an ƙara ɗauka da ita yau.
A taƙaice mutane nawa suka ɗauka?
Yanzu abin da muke da su can mutane tara a hannunsu. Akwai mace kwara huɗu, akwai namiji kwara biyar, akwai uba da ɗan ɗan shi, sannan akwai ƙanan matar shi.
To zuwa yanzu wane hali ake ciki a wannan gari?
Suna nan muna ta zaman ɗarɗar saboda mutanen mu wasu suna nan tun daga yanzu da daren zuwa yau safiya sun yi gudu zuwa garin Maga na jihar Kebbi, wasu sun yi ɗaki takwas na Zamfara, wasu sun yi Zuru, wasu sun yi Riɓa saboda jin tsoro. Kuma mun koka ma hukuma dai abubuwan ba wanda ya kawo mana jaje.
Daga bisani kafin kai wannan hari, 'yan bindigar sun kai wasu hare-hare da dama hadda garin Kisami, kamar yadda wannan yankin ke cewa.
An kai hari garin Kisami yau kwana 3, sun ɗauki mace 40 don mata da 'ya'ya na suka ɗauka, namiji biyu ɗaya ne, mace 40, su 42 ke hannunsu. Ba abin da ya wakan don tsakanin mu da Kisami da nan bai kilomita 8 ba, Bukun local government duka muke. Sannan an kai hari Gana kwana 2 kamin na Kisami, can ma sun ɗauki mutane mutum bakwai suna hannunsu yanzu haka. Sun kai hari garin Kyaram, wasu manoma suna saran gona, yanzu ana ɗan gyaran gonaki don tunkara aikin noma, sun ɗauki mutum uku, sun halbi ɗaya amma bai rasu ba, shi ma yana asibiti.
A ƙarshe dai wannan mazaunin yankin ya yi kira kamar haka game da lamarin da suke ciki a wa'annan garuruwa nasu.
Ina kira don Allah ga gwamnatinmu ta Bukun local government, ga mai girma ciyama da ɗan majalisa namu da senator, muna da House of Rep, don Allah a yi mana kira ga Operation Fansan Yamma. Daji na nan gandu gabanmu da gabas ana ce mai dajin Gando. Don Allah dabar da a ciki ta yi ƙarhin daba 100. Don za a iya ɗaukar muku mutane ku tai wannan dabar a ce ba nan ba, ku tai wannan dabar a ce ba nan ba. Don Allah a taimaka mana dajin nan. To duk ba a fasa shi ba fa mu garuruwan mu tun da gari yanzu ya kai 16 waɗanda ba kowa ciki.
To sai dai duk ƙoƙarin da na yi domin ji daga ɓangaren hukumar na jihar ta Zamfara, tun daga jami'an tsaro na 'yan sanda, hukumomi a matakin jiha da kuma a ƙaramar hukumar mulki ta Bukuyum. Har zuwa lokacin da nake kammala wannan rahoto ba mu samu ji daga ɓangaren su ba. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.